Ba rayuwa mafi wahala, mafi wahala kaman zama da munafiki, ko ƙaramin munafiki ne. Ai ka lura, ko a rayuwarmu nan ta duniya, munafuncin ai kala biyu ne. Akwai babban munahunci wadda shi kafirci ne, akwai ƙaramin munafirci irin na mutumin da yake makaryaci. Duk inda kaga mutum makaryaci ne, munafirci tana mai sanda ne. Daga nan ɗan baɗin da ake so ma mutum ya zan munafiki, mayaudari. Annabi ya ce mai cin amana, in zai yi magana zai yi ƙarya. Ka lura, ko irin waɗannan kake zaune da su, uban wahalan da suke baka. Ba rayuwa mafi wahala, mafi wahala kaman zama da munafiki, ko ƙaramin munafiki ne. Ka san abin da mutanenmu ba su gane ba, ko malamai da ka ga da yawa sukan buɗe ƙofa a dinga kawo musu irin gulmace gulmacen nan. Ai ba za ka taɓa zama lafiya ba in dai ka buɗe ƙofan gulma a majalisinka, baka isa ka sha iska ba. Haka ne ko ba haka ba? Wani ne can ya je ya ma kaca kaca, kai baka sani ba. Wannan sai ya ɗauko ya gaya maka. Da wadda ya ma kaca kaca da wadda ya zo ya gaya ma, wa ya cuce ka? Wadda ya gaya maka. Duk yadda wani ya zage ka, in baka ji ba, ai normal. Wadda ya zo ya gaya maka shi zai ɗaga maka hankali. To in ka gamu da makaryaci irin waɗannan munafukan, baka isa ka zauna lafiya ba. Yau a zo a gaya ma kaza, gobe a zo a gaya ma kaza, jibi a zo a gaya ma kaza. A kar ka yadda, duk hulɗin da za ka yi mutum, kar ka yadda ya kawo maka labarin da ba daɗi. In ba daɗi, ya riƙe kayansa. In ba daɗi, ya riƙe kayansa.